Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Ina maka fatan alkhairi da kuma fatan kasancewa cikin ƙoshin lafiya. Ya kai mai sauraro, kamar yadda ka sani, wannan tasha tamu tana kawo ma ne labarai na dandalin fagen ƙwallon ƙafa. Tabbas haƙiƙa yau ma mun zo ma da labaran da dumi su, inda a cikin labaran namu na yau, ba tare da mun ɓata ma lokaci ba mai sauraro, za ka ji mun zo maka da labarai game da ƙungiyar Real Madrid. Wanda a halin da ake ciki yanzu, ita wannan ƙungiya tana da muradin ta kawo canje-canje a wannan stadium nata, wato za ta ƙara masa girma, inda gwamnati take nema ta kawo mata cikas, amma kuma za dai ka ji labarin namu. Sannan kuma a wannan ƙungiya ta Real Madrid za ka ji cewa ɓangaren horarwarsu ma an samu canje-canje, an ɗauke wasu masu horarwa domin kawo su. Sannan kuma a cikin labarin za mu tsallaka da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda za ka ji cewa mun zo maka da batutuwa dangane da ɗan wasa yaro mai tashi Lamine Yamal, da ma wasu batutuwa masu amfani tun daga kocin ɗinsu da manaja ɗinsu. Har ila yau a cikin labarin namu za ka ji mun zo maka da batu game da team manager, wato kocin ƙungiyar Liverpool, da ya yi wani batu mai amfani game da kuɗin da suka samu da kuma rashin sayayyar da suka yi, inda har daga cikin wasu 'yan wasa na wannan ƙungiya suke korafi da nuna cewa lalle suna buƙatar 'yan wasa, ga kuma fa kakar wasa tana tafiya. A cikin labaran namu ne za ka cewa mun zo maka da batun ɗan wasa Antonio Garnacho da ma sauran labarai masu muhimmanci, wanda mai sauraro tabbas a matsayinka da wanda yake da al'amura da harkar ƙwallon ƙafa ya kamata ka tsaya ka saurare su. Ya kai mai sauraro, kafin mu tsunduma da kai cikin shirin namu, muna roƙon idan wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu, za ka danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawa, domin wannan shi zai baka damar samun sababbin labaran namu da zarar mun ɗora. Ya kai mai sauraro, idan ka daɗe a cikin jerin subscribers namu, muna fatan za ka yi mana liking sannan ka danna mana alamar comment, wato dai ka rubuta mana comment, domin hakan shi yake ba mu karsashin nemo maka labarai a duk inda suke mu kawo maka. Ga cikakkun labarin namu, ya kai mai sauraro, za ka ji cewa gwamnatin birnin Madari ta amince da sabon tsarin gyaran yanki da kuma kewayen wannan fili na Santiago Bernabeu, wanda ya haɗa da a faɗaɗa wuraren yawo na mutane da kuma gina sabon fili na jama'a, wato dai inda jama'a za su zauna, wanda ake tunanin wannan gini zai kai faɗin mita 2,000. Sai dai fa jam'iyyar siyasa ta MAS Madari ta nuna adawa da wannan tsari, domin tana ganin cewa tabbas yin wannan gini zai kawo cunkoso. Cewarsa, domin abin da hakan yake nufin, yana nufin fa za a sayar da filin jama'a ƙungiyar Real Madrid, wanda za a yi amfani da shi har tsawon shekara 40. Ma'ana dai abin da yake nufi, idan fa har ƙungiyar Real Madrid ta ce lalle sai ta yi wannan gini na faɗaɗa wannan ƙungiya, to tabbas wasu jama'a sai dai su haƙura a tashe su, su sai da wajajensu, kuma ana sa ran ƙungiyar Real Madrid za ta yi amfani da wannan wajen har tsawon shekara 40 ko ma sama da haka. Idan ku haka ta tabbata, tabbas za a shiga cikin haƙƙin jama'a. Wannan yasa ƙungiyar siyasa ta MAS Mas take adawa da wannan abu na Real Madrid. Amma kuma dai har yanzu muna jira mu gani, shin wannan ƙungiyar siyasa za ta bari a yi wannan ginin ko kuma ba za ta bari ba? Tabbas dai ƙungiyar Real Madrid a wannan birni na Madrid kowa ya san cewa jigo ce, babba ce a Spain ma baki ɗaya. Kuma idan suna buƙatar wani fili, jama'a kyauta ma za su iya ba su, amma kuma ƙungiyar siyasa tana adawa da wannan. Za dai mu zira ido mu gani, shin za a bar su su yi wannan ginin ko kuma ba za a bar su ba. A dai cikin wannan ƙungiya ta Real Madrid za ka ji cewa an samu sauye-sauye a wajen tsarin horarwarsu, a inda wannan ƙungiya ta naɗa mai horarwa Ismail Kamanfote a matsayin sabon mai kula da horo, wanda wannan shine ya maye gurbin mai horarwa Antonio Pintus. Wannan dai mai horarwa Kamanfote tabbas ya yi aiki, kuma ya yi aiki tare da Xabi Alonso a ƙungiyar Bayer Leverkusen da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Denmark. Tabbas ya taimaka masa wajen aiki sosai, inda ya taimaka wajen inganta lafiyar 'yan wasa. An ɗauko wannan mataki ne bayan yawan raunukan da aka samu a kakar da ta gabata. Ƙungiyar Madrid tana ganin cewa kawo wani sabon mai horarwa zai magance mata matsalar raunuka. Wannan dalilin yasa ta cire tsohon mai horarwa, sannan ta yi naɗi na sabon mai horarwa, wato Ismail Kamanfote. Ya kai mai sauraro, ka samu waje ka rubuta ka ajiye, shin wannan canji zai magance musu wannan matsala ta yawan raunuka a kakar da za a fara, ko kuma hakan ba zai zama solution ga matsalar raunuka ba? Ni ma dai zan rubuta na ajiye, domin fa dole sai mun duba idan an gama kakan mu ga yawan raunukan da aka samu, domin tantance cewa wannan gyaran da ƙungiyar Real Madrid ta yi yayi amfani ko kuma bai yi amfani ba. Har ila yau mai sauraro, a wannan ƙungiya ta Real Madrid za ka ji cewa a ranar 19 ga watan Agusta, wato wannan watan da muke ciki, ita wannan ƙungiya ta Real Madrid za ta fara gasar La Liga, wato wasan ta na farko a wannan kaka. Wannan wasa za ta kara shi ne da ƙungiyar Osasuna. Tabbas wannan zai kasance karo na farko da mai horarwa Xabi Alonso zai jagoranci wannan ƙungiya ta Real Madrid.
Bayan ya maye gurbin mai horarwa Carlo Ancelotti. An yi fatan cewa wannan mai horarwa Xabi Alonso zai inganta tsarin wannan ƙungiya, musamman wajen daidaita 'yan wasan gaba da kawo daidaito da zaman lafiya da aminci da kuma girmama juna a tsakanin 'yan wasan gaba irin su ɗan wasa Kylian Mbappe, Vinicius Jr, Rodrygo da kuma Endrick. Duk da cewa ka sani, mai sauraro, a kakar da ta gabata tabbas an samu matsala a wajen Club World Cup, inda wannan 'yan wasa na gaba ba su ba da haɗin kai ba, ba kuma su nuna haɗin kai da son junansu a wajen wasa ba, wanda ya hakan ya dalilin wannan ƙungiya ta samu rashin nasara. Tabbas dai za a fara kakar wasa, kuma ana fatan wannan ɗan wasa ko kuma mai horarwa Xabi Alonso zai kawo canji a gaban Real Madrid, wato dai zai kawo canji wajen wannan 'yan wasa ya samar da daidaito a tsakaninsu. Za mu zira ido shi ma mu gani. Mu dai za mu zuba ido mu gani wannan sabon mai horarwa, wato Xabi Alonso, zai kawo ci gaba mai muhimmanci a wannan ƙungiya wanda zai dalilin ɗaukar kambun La Liga da kuma Champion a gasar da za a fara da ma sauran kwafa-kwafai, ko ba zai iya ba. Wannan dai mai horarwa tsohon ɗan wasa ne da ya murza leda a wannan ƙungiya ta Real Madrid. To dai muna fatan alkhairi, kuma za mu zira ido mu gani ga kakar wasan nan za ta fara nan ba da jimawa ba. Bayan faɗi tashi da kuma tufka da warwara da take faruwa a wannan ƙungiya ta Real Madrid dai dangane da ɗan wasa Rodrygo, har yanzu dai a halin da ake ciki ƙungiyar Manchester City na shirin sayan wannan ɗan wasa daga Real Madrid a kimanin farashi na fam miliyan 86.3. Pep Guardiola, mai horar da Man City, ya riga ya nuna sha'awar wannan ɗan wasa, ya nuna yana buƙatar wannan ɗan wasa kuma zai iya biyan wannan kuɗi domin ɗaukar ɗan wasa. Tabbas wannan ya kasance burin wannan ƙungiya ta Man City. Sauran ƙungiyoyi kuma irin su Arsenal, Tottenham da Liverpool ma su ma suna sha'awar wannan ɗan wasa na Brazil. Duk da haka dai ƙungiyar Real Madrid a halin da ake ciki yanzu a shirye take domin barin wannan ɗan wasa, sai dai fa ta riga ta ba da zaɓi cewa ba za ta takura wa kowane ɗan wasa ko ta matsa masa akan lallai sai ya bar wannan ƙungiya ba. Alhakin barin ƙungiya yana rataye a wuyan kowane ɗan wasa, ma'ana da in yi ra'ayin tashi zai iya tashi, idan yana buƙatar ya ci gaba da zama zai ci gaba da zama. Wanda tun kwanakin baya a labarai da muke bibiya kuma muke kawowa, mai sauraro, mun sanar da kai cewa wannan ɗan wasa fa ba shi da burin barin wannan ƙungiya, yana da burin ya ci gaba da murza leda a wannan ƙungiya. To amma da har yanzu bazarar cinikayya ba ta wuce ba, muna zira ido mu gani shin za a rufe wannan bazara ko kuma wannan ɗan wasa zai tashi kafin a rufe wannan bazara. A ci gaba da biyo, mai sauraro, da zarar labari ya zo za mu sanar da. Yanzu kuma, mai sauraro, za mu tsallaka da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, inda za ka ji cewa ɗan wasa Virgil van Dijk ya yi magana mai jan hankali wadda take nuna cewa tabbas akwai matsala a gaban wannan ƙungiya ta Liverpool. Wannan ɗan wasa na Liverpool ya yi magana cikin gaskiya, yana nuni da cewa tabbas ƙoƙarin tawagar ya ragu, kuma duk da irin ƙoƙarin da suke a halin yanzu suna buƙatar ƙarfin kai hari. Tabbas ana buƙatar a nemo sabon striker, wanda gaskiya ne kasancewar wannan ƙungiya ta sha kashi a wajen ƙungiyar Crystal Palace a wasan da suka buga. Duk da cewa wannan ƙungiya ta Liverpool ba cirewa kai tsaye Crystal Palace sai mata ba, sai da aka je penalty shootout. To amma fa wannan rashin nasara ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga wannan ƙungiya, ganin cewa ƙungiya kamar Liverpool ta sha kashi a wajen wannan ƙungiya wai kafin ma a fara league. Tabbas wannan ƙalubale ne. Duba da irin manya-manyan 'yan wasa da wannan ƙungiya take da su, ya kai mai sauraro, idan kai duba da ɗan wasa Mohamed Salah, koma bayan irin manya-manyan record da ya kafa a shekarar da gabata na cin balabalai da ma kuma wani duo na cin balabalai da yi, amma fa ka sani a wasan da ya gabata wannan ɗan wasa bai komai ba, bai kai wani hari mummuna mai amfani ba. Kuma wannan ɗan wasa har ta kai ga cewa ya yi asarar PK, ya ɓarar da PK, yana cikin 'yan wasan da suka ɓarar da PK, wanda hakan ya yi musu dalilin rashin nasara. Tabbas dai akwai ƙalubale a wannan wasa ga wannan ƙungiya, suna buƙatar gyara kafin a fara wannan kakar wasan. Haka mai sauraro, yanzu kuma za mu tsallaka da kai sansanin batu dangane da debut na 'yan wasa, ma'ana dai wasan farko da 'yan wasa suka fara murzawa a sabuwar ƙungiyarsu, inda za mu fara ɗan wasa Darwin Nunez, wanda wannan ɗan wasa ya tashi ne daga ƙungiyar Liverpool ya canza sheƙa, kuma tabbas wannan ɗan wasa ya yi perfect debut, ma'ana dai ya yi debut mai kyau. Wasansa na farko ya zira ƙwallo bayan isassa club ɗin. Kuma ka sani cewa wannan wasan fa da ya buga bai fi awa 24 da isa wannan ƙungiya, sabuwar ƙungiya tasa ba, amma yayi wannan perfect debut ɗin. Wannan dai shi ne ke nuna alamun cewa ɗan wasan zai iya ba da muhimmiyar gudunmawa a wannan ƙungiya da ya shiga. Kuma ɗan wasa Marcus Rashford, wanda wannan ɗan wasa ne matashi wanda ya dira a ƙungiyar Barcelona daga ƙungiyar Manchester United. Tabbas shi ma wannan ɗan wasa za mu iya cewa ya yi perfect debut, inda a darasa a wannan ƙungiya ya yi assist zafafa masu kyau guda biyu.
Wannan ya tabbatar da cewa wannan ɗan wasa shi ma aiki ya zo ba wasa ba. Tabbas wannan yana nuna cewa ya fara da sa'a a ƙarƙashin jagorancin mai horarwa Hansi Flick. Tabbas wannan ɗan wasa yana da gudu da fasaha da hangen nesa wajen ƙirƙirar dama ta cin ƙwallo. Tabbas idan ya ci gaba da haka, zai iya zama ɗaya daga cikin first 11 na wannan ƙungiya, kuma zai zama manya-manyan 'yan wasa a Barcelona. Ganin cewa dai muka duba, wannan ɗan wasa ya samu ƙalubale a kakar da ta gabata a tsohuwar ƙungiyarsa ta Manchester United. To dai yanzu ya fara a sa'a wannan ƙungiya. Muna fatan cewa wannan sa'a za ta ɗore, domin hakan zai kawo canji ga wannan ɗan wasa da ma wannan ƙungiya ta Barcelona. Sai kuma ɗan wasa Willian Estevao, wannan ɗan wasa mai shekaru 17, matashi kenan, ya kasance Brazilian winger, shi ma ya fara rayuwarsa a ƙungiyar Chelsea da gaske cikin Samba style, ma'ana dai tsari ba na wasa ba, inda a wasanni biyu da suka gudana a wannan ƙungiya ya ci ƙwallo ɗaya, kuma sannan ya buga PK guda ɗaya, shi ma ya lashe wannan PK. Tabbas wannan matashi daga Brazil yana da gudu, dribbling da ƙarfi, kuma wannan ɗan wasa ba na wasa bane ba, ya san zare. Tabbas wannan ɗan wasa yana daga cikin irin 'yan wasan da magoya bayan ke son kallo, wato dai mai show time wanda zai zo a yi ta 'yan kallo, a warwasa, a motsa. To dai za mu zira ido mu gani shin za ta ɗore. Idan ko ta ɗore, tabbas Chelsea za su yi bala'i, ganin cewa wannan ƙungiya fa har yanzu ita ce take da kambu a hannunta na Club World Cup na shekarar da ta gabata, su ne dai zakarun duniya. To dai ga wannan ɗan wasa ya isa wannan ƙungiya a sa'a, shi ma za a ci gaba da murza leda da shi a wannan ƙungiya. Sai kuma ɗan wasa Kingsley Coman, wanda wannan ɗan wasa ya da ƙungiyar Al Nassr, kuma tabbas jagoran wannan ƙungiya, wato dai zaki Cristiano Ronaldo, shi ma ya nuna yana buƙatar wannan ɗan wasa. Kuma ka sani cewa shi fa wannan zaki Cristiano Ronaldo a wasannin da suka gabata ya zira ƙwallaye ɗaya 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 har guda takwas, wato dai a cikin wasanni biyar da suka gabata ya ci ƙwallaye takwas. Tabbas wannan yana nuna cewa wannan ɗan wasa har yanzu duk da shekaru sun ja, form ɗinsa yana nan, kuma yana nuna cewa har yanzu shi wani ne, kuma yana da killer instinct a gaban raga, yana motsi da ƙwarewa, yana buga free kick masu kyau, kuma yana amfani da duk damar da aka bashi, ma'ana dai baya wasa da damarsa. Har yanzu shi ɗin one chance one goal ne, tsohuwar kura kenan. Ga tarin shekaru amma kuma ga aiki. Wannan ɗan wasa ne wanda ya kafa tarihi kamar yadda ka sani, mai sauraro. Amma dai za mu zira ido mu gani shin burinsa zai cika, domin fa ana tunanin cewa wannan ɗan wasa yana da burin ya riske ƙwallaye 1000 kafin sannan ya ritaya ƙwallon ƙafa. Wasu kuma suna ganin cewa ba wai zai ritaya da zarar ya zira wannan ƙwallaye ba, zai ci gaba da murza leda har sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. Mu dai 'yan kallo ne kuma 'yan sauraro ne, za mu zira ido mu gani yaushe zai tsaya, shin zai tsaya ɗin ma ko ba zai tsaya ba. Ya kai mai sauraro, za mu tsallaka da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda za ka ji cewa wannan ƙungiya ta Barcelona sun yi kaca-kaca da ƙungiyar Como da ci 5-0 a wasan sada zumunta da ya gabata. Kuma hakan ya zama cikakken nuni da cewa tabbas mai horarwa Hansi Flick da tawagarsa a shirye suke da sabuwar kakar da za a fara, za su baza wuta, za su yi bala'i. Inda a cikin wasan nan ƙwallo biyar da aka zuba, ɗan wasa Fermin Lopez shi ya zira ƙwallo ta farko a minti 21. Sannan dai wannan ɗan wasa Fermin Lopez shi ya ƙara yin brace, ma'ana ya ƙara zira ƙwallo ta biyu a minti na 35. Sai inda aka samu ɗan wasa Raphinha a minti na 37, shi ma ya zira tashi ƙwallon. Sai kuma yaro matashi mai jini a jika, ɗan wasa Lamine Yamal, ya zira ƙwallo a minti na 42. Sannan wannan ɗan wasa na Lamine Yamal shi ya cike gurbi, wato ya rima murfi murf da cin ƙwallo ta biyar wadda daga ita ba a ƙara ba, kuma ya zira wannan ƙwallo ne tun a minti na 49, wanda har ƙarshen wasan ba a samu dama an ƙara wata ƙwallo ba. Haka aka tashi bal 5-0. Fermin da ɗan wasa Yamal sun yi iya irin salo na show, wato dai sun yi aiki, sun yi show ta 'yan kallo ga 'yan kallo, yayin da Raphinha ya cike jerin masu cin ƙwallo. Wannan irin rikice-rikicen pressing da wasa da bal da suka yi a fili, wato Fermin Lopez da Lamine Yamal, tabbas ya tashi kai kuma ya nuna cewa su ma wannan 'yan wasa a shirye suke. Inda a cikin wannan wasa ne wannan ɗan wasa yaro Lamine Yamal ya fito da sabon celebration nasa mai nuna cewa king time, ma'ana dai idan ya ci ƙwallo yakan ɗaga hannayensa guda biyu a isa su a bisa kansa, ya nuna da cewa shi sarki ne a wannan gasa ta ƙwallon ƙafa. Tabbas wannan yaro yana nuna bajinta da abin mamaki. Wasan farko da lamba 10 ya nuna bajinta sosai. Za mu zira ido mu gani shin zai ci gaba da wannan aiki ko kuma ba zai iya ba, wannan lamba za ta masa nauyi. Har ila yau a wannan ƙungiya ta Barcelona da aka ji cewa ɗan wasa Marc Andre ter Stegen, ɗan Germany, Ya bayyana cewa yana farin ciki da sulhu da kuma warware matsalar da aka yi tsakaninsa da wannan ƙungiya ta Barcelona, inda a cikin firar tasa ke cewa, ya bayan da Turanci yake cewa, "It was important for me to solve the issue between me and the club. It is time to look forward." Wannan yana nufin cewa wannan ɗan wasa da a yanzu an riga an cimma wata yarjejeniya ta kwantaraginsa da kuma albashinsa, kuma yanzu hankalinsa zai koma gaba wajen ganin ya gina gobensa a wannan ƙungiya ta Barcelona. Dan wasa Ter Stegen ya kasance ginshiƙi a baya a wannan ƙungiya ta Barcelona na tsawon shekaru, kuma tabbas wannan sulhu magoya baya za su ji daɗin sa. Kama dai mu dai ba mu san halin da ake ciki ba, kasancewar kowa ya sani cewa idan magoya baya suka ɗan wasa, da wuya su dawo su ci gaba da san wannan ɗan wasa, sai dai gwargwadon yadda aikinsa ya tabbatar. To shi ma dai za mu zira ido mu gani me zai je dawo, mai kuma zai faru. Shin zai iya zama first goalkeeper? Ganin cewa fa ka san cewa, mai sauraro, kaftin da yake hannun wannan ɗan wasa an ƙwace shi, amma dai gashi nan ɗan wasa shi ma mayan wannan ƙungiya baya son barinta. A cikin dai sansanin ƙungiyar ta Barcelona da aka ji cewa ɗan wasa Fermin Lopez, wato ɗan wasan da ya zuba kwalakwalai biyun da nake gaya ma, ya tabbatar wa da magoya bayan Barcelona cewa zai ci gaba da zama a wannan club ɗin. A cikin hirarsa ya ce, "But the fan can rest. I'm very clear I will stay at club." Wannan yana nuna cewa babu wata damuwa game da labaran ƙarerayin da suke tabbata cewa wannan ɗan wasa zai tafi, zai bar wannan ƙungiya. Tabbas Fermin ya zama ɗaya daga cikin matasa da suka haskaka a kakar da ta gabata wajen kawo result, wato dai cin kwalakwalai masu amfani. To dai shi ma za mu zira ido mu gani. Ya kai mai sauraro, za mu tsallaka da kai sansanin ƙungiyar kafa ta AC Milan, inda za ka ji cewa ɗan wasa Koni De Winter, ɗan wasa mai shekaru 22, ɗan ƙasar Belgium, kuma yana buga center back ne, zai zo daga Genoa zuwa AC Milan a kuɗi euro miliyan 20, kuma akwai kyakkyawan alaƙa cewa tabbas zai zo, ciniki zai tabbata. Wannan matashi yana da saurin motsi da iya riƙe ƙwallo a baya, kuma ya riga ya nuna ƙwarewa sosai a Serie A. Wannan zai ƙara wa Inter Milan depth a bayanta, ma'ana dai idan wannan ɗan wasa ya zo, za su ƙara samun baya mai ƙwari, ganin cewa wannan ɗan wasa ya iya riƙe ƙwallo kuma ya ba da ita ba tare da an samu matsala ba. Idan muka ƙara komawa da kai sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, za ka ji cewa mai horarwa Hansi Flick, wato kocin, ya tabbatar da cewa ba su da niyyar ɗauko wani sabon ɗan wasa center back domin maye gurbin ɗan wasa Inigo Martinez, wanda ya bar wannan ƙungiya don komawa ƙungiyar Al Nassr. Amma fa ka sani cewa, mai sauraro, Flick ya nuna cewa zai dogara da 'yan wasan da suka rage masa a wannan ƙungiya, kamar irin su Ronald Araujo, Jules Kounde da kuma Cubarsi da kuma dai Andreas Christensen. Ma'ana dai baya buƙatar wani center back ɗin a halin yanzu, zai ci gaba da murza leda da wannan 'yan wasa.